Saura kwana 12 a rufe neman tallafin kuɗi na Agrotech. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa, saura kwana 12 a rufe wannan tallafi na Agrotech. Kamar dai yadda aka sani, wannan tallafi tallafi ne da aka shirya shi wanda Microfinance suka shirya za su bayar da tallafi na kuɗaɗe ga 'yan Najeriya. Wanda idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku yadda wannan tsari yake da kuma yanayin yadda ake cike shi da kuma hanyoyin da za a bi domin a cike. Wanda kuma a yanzu haka saura kwana 12 a rufe neman wannan tallafi. Saboda haka dukkanin wani wanda bai cike ba, to yana da kyau a ce ya yi ƙoƙari ya cike. Saboda abu ne da ake sa ran insha Allahu za a dace. Sannan kuma kamar yadda aka saba, link ɗin dai yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan. Da kun shigo zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, yayin da ku karanta ƙarin bayani game da shi wannan tallafi. Sannan kuma wani ƙarin bayanin a nan shine, wannan tallafi hanyoyi biyu ne hanyoyin cike shi. Akwai in team, inda za ku cike a team a matsayin mutum biyu zuwa uku zuwa huɗu, ko kuma ka cike a matsayin individual, wato kai karan kanka kenan, kai ɗaya za ka iya cikewa. Amma a shawarce ya fi kyau a ce kun cike in team, saboda za a ba da abin ne a team ɗinku, za a wakilta a baku wanda sai ku raba ko kuma ku yi amfani da shi bayan an gama bayar da horon. Amma idan individual ka cike, to za a haɗa ka ne da wasu wanda baka san su ba domin a ba da tallafin. Sannan kuma ana sa ran za a iya samun kimanin miliyan 2.5 a mataki na farko, zuwa miliyan 1.500, sannan kuma zuwa miliyan 1, wanda ake tunanin za a iya samun kowane wanda ya cike zai iya samun tallafin ₦250,000 mafi ƙaranci kenan, sannan kuma mafi yawa 600,000 kenan. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci wanda idan ba ku manta ba, tun a baya ma na kawo muku bayani akan sa da kuma bidiyon yadda ake cikewa. Amma duk da hakan zan sake saboda akwai wanda ba su riski wancan ba, na san insha Allah za su riski wannan. Saboda haka dai link ɗin kamar yadda aka saba yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Yayin da kuka ga ƙasan wannan bidiyo description zai kawo ku wannan shafin. To bayan kun gama karanta wannan ɗan taƙaitaccen jawabin, sai ku duba nan inda aka rubuta shigo nan. Nan kenan, gashi da blue rubutu, za a danna wajen ne kamar haka. To da an danna kamar haka, za a ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga shafin ya buɗe kai tsaye. Idan ya buɗe zai kawo ku wannan cikin shafi kamar haka. Sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa, nan ma ɗan ƙarin bayani ne, za ku iya karanta shi. Sai ku yi ƙasa dai, ku yi ƙasa, sai ku zo nan da aka rubuta "Click here to apply" nan kenan, sai a danna nan wurin kenan, gashi kamar haka. Da an danna kamar haka, to shafin za ku ga ya buɗe kamar haka. To yanda abin yake shine, gashi nan saura ranar 22 ga April za a rufe wannan tallafi kenan. Saboda haka dukkan mai sha'awa wanda ko bai cike ba sai ya ƙoƙari ya cike, saboda kar a rufe kuma daga baya zo ana da na sani, tunda kyauta ne da sauransu. So idan kun shigo sai ku danna nan da aka rubuta "Apply now" kenan, nan sai a danna kamar haka. Da an danna sai a ɗan jira shi kaɗan, daga nan za a ga shafin ya buɗe. To ga yanayin yadda tsarin cikewar yake. Nan na farko za a sa first name ne, nan na biyu za a sa email address, sai nan a sa email address, nan a sa number waya, nan za a sa date of birth ne, sannan sai nan za a zaɓa namiji ne ko mace, sai nan a shiga a zaɓi state, sai nan wurin organization/school. Idan organization ne, in team haka za ku cike kenan, to za ku rubuta organization ɗin naku ne. Idan school ne haka, student, za ka sa student misali. Sai nan position, matsayin ka kai wanda za ka cike kenan. Idan member ne, to normal haka individual za ka cike. To idan kuma kai ne shugaban organization naku, to za ka sa kamar manager a nan, ko wani sakatare ko wani abin dai da sauransu. Sai nan high level education shine ɓangaren karatunka, high school ne, undergraduate ne, graduate ne, postgraduate ne, to wanda yake daidai da matakin karatunka sai ka zaɓa. Nan shine course of study, nan shine ɓangaren abin da ka karanta kenan, sai ka shigar da shi a nan. Sannan sai nan shi kuma ɓangaren abin da ka karanta, misali a sama ka cike. Misali nan gashi nan technical expert, data scientist, gashi nan da sauran software engineering duk dai. Idan babu naka a nan, to za ka iya tsallake ba sai ka cike ba. Sai wannan ɓangaren shine wannan link ɗin ID ɗin nan, wani link ne na wani irin shafuka haka na yanar gizo. Idan kana da shi to, idan baka da shi, na san ba duka mutane ne suke da shi ba. To wannan da wannan Na 12 nan da na 13 da na 14 duk za a iya cike, za a iya tsallake su. Bayan nan kawai sai a danna next. Da an danna next, to zai kawo ku mataki na gaba. Saboda haka bari na wuce nan, sai ya kawo mataki na gaba domin mu ga abin da za mu cike a nan. Yauwa, daga nan bayan ka gama cike nan feji na farko, sai ya kawo ka nan wurin. To nan wurin shine gashi nan, idan individual ne haka yi da kanka za ka cike kai kaɗai, za ka danna nan individual ne. Idan team ne, za ka danna nan team. To misali idan ka zaɓi individual haka, to zai kawo ma nan wurin yayin da aka rubuta jawabi game da abin da ka iya haka, wani haka skills ɗinka na ɓangaren wani sana'a haka, saboda za a haɗa ka ne da sauran wasu wanda su ma suka cike individual ɗin. Misali abin da ka shigar na bayanin abubuwan da ka iya, to idan ka shigar za a nemi wanda ya cike irin wannan, sai a haɗa ku ku zama team guda. Idan kuma team ka cike misali kamar haka, to daga nan za a baka wurin da za ka shigar da haka bayani game da wannan ɗin naku, team ɗin naku da sauransu. Bayan ka shigar misali kamar haka, in ka shigar sai ka yi next kamar haka. Idan ka yi next, za a baka wurin da za ka shigar da member naka. Kun ga ya sake buɗo da shafi, wani shafin wanda a nan za ka shigar da members ɗin naka. Idan guda ɗaya ne sai ka shigar, bayan ka shigar sai ka ƙara yin next, sai ka ƙara shigar da wani. Idan kuma guda biyu ne shi ma sai ka yi next, sai ka ƙara shigar da wani. To haka dai abin yake. Daga nan daga ƙarshe idan ka gama shigarwa da adadin su dai, idan ka gama sai kawai ka danna submit. Daga biyu ne dai abin da ya kai huɗu. Idan ka gama kawai sai ka danna submit, shikenan ka riga da ka gama. To wannan shine yanda za ku cike wannan tallafin na Agrotech wanda kamfanin Microsoft ya ɗauki nauyi. Da fatan an fahimci yanda abin yake. Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya taimaka. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Allah ya ba da sa'a. Na gode.